Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Yarinya.
Hakan za a yi min kwaɗon salad.
Ba a haɗa la haula da wata abu.
Umma, ci abincin nan ki ƙyale yarinyar nan.
To ai, Hausa ce ta ce hakan ɗin. Ai naman ma nan haka na kai. To,
Haka abincin birni yake?
A ba kwa shirya da matar gidan nan ba. Alƙur'an. Ni ba to farkon zuwa na fa.
Ɗanyar miya a birni?
Farkon zuwa na. Akwai ran da hidin na naɗa hannu. Na fito daga ni sai ɗan wanda na irin na ƴan bal.
ina.
Na ce za mu da ku.
Wallahi idan na cinye nawa abincin kanki naki zan dawo.
Sai ki ƙara mana, ni ai na fi so ki ƙoshin.
Dan Allah, dan annabi, kuma ki ci.
To ai ina son ki ci kuma da gani da Allah in ban goshi ba ba zan iya bar miki ki ci ba.
Ki ci ki
Ni yanzu da wannan
Wanda
ƙyale yarinyar.
abar, da wannan abar ni yanzu da za a samu tuwo.
ki sa himma ki ci. A to.
Tuwon hatsi miyar kuka, malam.
Bago.
Tunda mun shigo birni a saka man shanu a ɗan ɗora min tantakwashi.
An iya kuɗin baburin za su yi muke tuwon hatsi mai kuka ya kashe 900.
Me?
Kuɗin abin hawa.
900?
Yi.
Jaka 4.5 fa.
In dai za a tafi yanzu kin ga in a ƙauye ne sai kai sati.
To jaka 4.5 kuma an kai noma ma da ita a garinmu.
Daure ki daure ki samu abinci.
Ina.
Ka ci gaba da haƙuri.
Wallahi gaskiya da ni dai na yanke shawara. Kawai zan rabu da ita, zan sake ta.
Kar ka ƙara ma wannan tunanin ko kusa ko alama ba zai yiwu ba. Me ya haɗa ka da sakinta? Yanzu ka duba dai a can ƙauye. Yarinyar nan Sadiya? Sadiya 'yar maƙotanmu nan.
Eh.
Haka ta dinga tatawa mijin nan rashin mutunci na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ba ga shi ba, ba ga danginsa ba. Ƙarshe ya sako ta. Da mijin ya sako ta tana zuwa gida ta yanke jiki ta faɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba kai ko ina bare ya halinsa.
Sadiya?
Sadiya fa.
Allahu akbar.
Don haka ina gargaɗanta ka. Ka nemar wa matarka yardar Ubangiji. Kai ta mata addu'a zai zama tarihi. Allah ya rufe asiri.
Shikenan ba komai. Da abin da kike so a shi zan yi.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Bari in je ni in ɗan kashin gida.
To.
Oh, matar Salihu. Oh. Duniya idan ka shuka, za ka girbe kayanka. Mu shuka alhairi, mu bar batun shari can baya. Mace mai biyayyar miji ta dace. Oh, lallaɓi namiji kuma sun dace. Sannan mutuncin na gabari ba ce, tarbiyya ce, matar Salihu. Ki duba Allah, matar Salihu. Kuma ki bi shi a sannu, wataran in ke ce duniya, wataran ba ke ba. Ki duba Allah, ki daina halin banza, ki bar ɗabi'ar banza. Matar Salihu,
Ka san miji ya ce miki aure a rai. Wa alaikum salam, ka fito? Sannu. An tashi lafiya ya gida. Na da
Lafiya ƙalau.
An yi bacci ne mai nauyi ba a tafi aiki. Au, yau ba aiki haka mai hutu. Sannu.
Ajiya, na yi tunanin za ka fito mai hira da daddare, baka fito ba. Ina ta tsumayinka da ni da inna.
A'a, kina zama yin sa dai. An saba da hirar datsa. Shi ne za a zo a hira da yaya. Yaya za.
Ai na dawo a gajiye shi yasa ba.
Wallahi. Allah ya rufa asiri.
Yaya, ni yau in ka fita me za ka taho min da shi?
Me kike so?
Eh?
Me kike so a kawo?
A titi. A titi.
In faɗa? Balangu nake to da rake.
Balangun da akwai za a iya samu shi, amma rake ba sai an yi na zaga ruwan rake yanzu.
Ya akwai rake mana. Duk birni a ce ba rake. Ko iya ƙauye ne da shi zan yi, inna.
To me haɗa ki da balangu yanzu ke kuwa don girman Allah? Da tsada fa.
To ai sai an yi tafiya ake samu.
Eh.
Da Allah a dinga zama a ƙasa domin kada ku zo kafin ku tafi kun gama lallatse min kujeru. Ku ba ku iya zama a ƙasa ba sai ku zauna kan kujera ku yi wani kane-kane. In ta zauna kan kujera ita ta dace ta zauna kan kujera ya ce wasu sa'anninta ita ƙaramar.
Wai ke sa'a me haka ne?
Kai da Allah sai an.
Me haka ne? Bala dan Annabi ki tashi. Dan Allah ki tashi ki koma gurin.
Ai haƙuri ba komai. Nan din ma ya fi daɗi sai ka ɗan mimmiƙe yan ƙafafuwanka.
Ba dan Allah. Wannan rashin mutunci har ina.
Wallahi inna, wallahi matar yaya ɗin nan gaba ɗaya ba ta da mutunci.
Rashin mutunci har ina.
Kullum a cikin yi mana rashin mutunci take. Ba ma yake ni rashin mutuncin da take miki nema ba na jin daɗi wallahi.
Ke! Ya isa na ce. Komai zafi maganinsa.
Yaya, Allah ka dinga yi wa matan nan taka magana.
Komai zafi maganinsa Allah. Duk abin da kai haƙuri da shi sai ka ga ƙarshen sa. Kar ka sa a ranka kaji. Kar ya dame ka.
Ina na ga miki da shi da mafita da mafita kin gane.
Kar ka ƙara ma wannan.
Da yanzu wannan abubuwan duk ba a yi su ba.
Sheɗan ne yake maka zuga wannan. Busa yake maka a kunne. Kana aiwatarwa kuma kai yafi farin ciki da kai a wannan ranar kar ka yi. A yi haƙuri zai wuce insha Allah. Kai ta mata addu'a ka jin kai sallah.
Yaya, ƙawata, yaya ya baki takardar ne?
Wannan ɗan ana can ya ƙi bani takarda, ya ƙi sake na.
Dan girman Allah. Yanzu komai da kika sani irin na cin mutunci baki gwada mishi ba?
Ba abin da ban mai ba amma ya bani takarda ya ƙi. Ban san me yake nufi ba.
Kai wannan an yi na an yi na ta ce.
Wannan ɗan baƙin ciki ne. Baƙin ciki ke damunsa.
Ai kuwa bakin ciki yake miki domin kuwa ni fa yanzu har mun haɗu da wani alhajin gaya miki abokina ne har mun yi magana da shi saboda ya ga hotonki. Wannan wanda muka yi a wajen bikin nan ya gani ya ce ya wannan fa wai sai na miki bukin saboda in kika same shi wallahi tallahi komai na rayuwa ke dai sai dai ki gani ki yi wa wani ma ba dai a ce wai kin zo kina neman kaka na kayi ba.
Na i. Wannan mutumin ɗan baƙin ciki ne. Ɗan baƙin ciki ban taɓa ganin mutum ɗan baƙin ciki irin wannan ba.
A'a.
In ba baƙin ciki ba, ka sake ni ka sallame ni in je in ci arziki amma ka ƙi.
Wallahi gida mutumin nan zai iya baki da moto. In gaya miki yana nan ɗazun nan muka waya da shi na ce nan zan zo.
Bari ki ga.
Shi ne ma kika ga na zo ba ma shiri na ce bari in taso in zo in ji saboda na san yadda muka rabu da ke shekaran jiya.
Allah ya isa tsakanina da mutumin nan. Na ce Allah ya isa.
To ke ki gaya wasu umman ku mana akan cewa ga abubuwan da yake miki ba kya jin daɗi in ya so sai su yi mishi magana ko kin faɗa.
Sai dai su ce a gyara. Ni kuma da nake son ya sallame ni,
Kuma fa haka ne. To yanzu kina ganin me mafita?
bar shi, banni da shi. Banni da shi na san me zan mai bar zancen nan. Banni da shi na san me zan ai.
Ni da har ina munna na ce yanzu shikenan ƙawata free take har na fara jin daɗi.
Ki bari, ki bar ni da shi, daidai da shi nake zan yi maganinsa.
Har goro fa ya bani mutumin naki. Alhaji Musa har goro ya bani, 100,000 ya bani.
To ni kuma ya baki 100,000 ni kuma sai gida da mota.
A zai baki har abin da ya fi gida da moto. Ke dai kawai yanzu ƙoƙari zaki duk abin da ya kamata ki yayi ya sallame ki ki fito.
Kar ki damu.
An jima zan miki transfer wannan account ɗin naki yana amfani.
Kar ki damu. Yana amfani.
Zan tura miki da koda 20K ne sai ki ƙara siyan cosmetics.
Godiya nake ƙawata ki ce in fara gyagijewa kafin in fita shar.
Saboda gas
Da ni in ci zawarci na.
Wallahi ki fita sha me za a yi? Gaskiya kina da matsala ke ma kanki. Tijara kala kala na ce ki mishi, ki ki girki, ki ki wannan, ki ki wanka, ki ki wanke wanke.
Kakki damu, kakki damu, kakki damu. Duk wannan kakki damu.
Duk sai ki ga ya gaji ya ce tattara ki tafi.
Banni da shi, banni da shi.
To gaskiya ki san mafita.
Na san ta inda zan fito mai.
Ki san mafita.
Nan da ɗan lokaci, ba ni lokaci kaɗan. Banni da shi.
Na baki. Mu ɗan bari zuwa nan da gobe mu ƙara gani. Ni dai ba zan gaji da zuriya ba.
Banni. Kakki damu, kakki damu.
Yawwa, saboda na san ba na so in ganki a cikin baƙin ciki.
Sai fa ya sake ni fa. Ta.
Da wata ce ma fa, nan dai kawai mu masu tsoron Allah ne. Da wata ce wallahi da auren nata za ta tafi ta je ta samu ɗan abin da ta samu shi kenan.
Banni da shi idan ya ƙi saki na ko sai na danne shi da fulo cikin dare.
A'a, kaki wannan, ba wannan al'amarin.
Sai na danne shi da fulo cikin dare.
A'a, kaki wannan, karki wannan.
To gara ya sake ni.
Zai sake ki. Ki bi shi dai ta hanyar da muka tsara.
Idan bai sake ni ba sai na danne shi da fulo cikin dare da safe in ce ya mutu in ta ihu.
Karki ƙawata. Ba zan iya yawon zuwa shaida ba fa.
Ha ba da Allah da Annabi. Ni wallahi tallahi inna ni wannan ɓangaren in dai za a dinga bari na da yunwa, ni wallahi ban ga amfani na zuwa na kanan nan ba na wannan binnin ba wallahi. Aba.
Sai da na ce mu koma.
Tsakani da Allah abinci sai ka yi kamar kan sai hanjin cikinka sun fara yi maka sallama da cikinka tukunna kafin a baka abinci. Tsakani da Allah. Ni wallahi na gaji da wannan binnin, ni dan Allah ki taimake ni in tafi gida.
Ya isa mana, ya isa. Ke a titi.
Na'am.
Ki min shiru kar ta ji mu mana.
To ya zan yi in na kwashi kwa ciki idan ya ce yana so ko ai dole in ba a bashi ba dole me shi zai yi magana ko? A'a.
To da yake so ba sai ya samu ba zai ci dole? Ai sai ya samu dole ko? Ki ja bakin ki ki min shiru.
Wallahi na gaji.
Ki jira.
Wallahi yunwa nake ji.
To cinye ni. Cinye ni ga ni a zaune ai tunda ba za ki jira ba cinye ni.
To in dai kin san dai yunwa dai ba ta da haƙuri ko ni na saba kin san dai a ƙauye dai kafin in gama in kika bani koko kan kokon nan ya tsirga kin bani dumame kan dumaman nan ya tsirga kin bani tsaba da gero ko da wake ko.
To inda kake da yanci kenan.
Dare yayi na dora da tuwo.
Inda ka isa kenan.
To ko nan ta yaya ko tsakani da Allah in abincin za a baka ma dan hinkon nan a wani dan abu hakan Nana. Inda kika sanya makalan a haƙuri ni me zan yi da wannan abinci?
To ai na ce miki ki tattara mu koma tun kan mu dawo.
Shi ma din fa sai fa yaya fa ya kawo. Wallahi na gaji.
Tunda ba za ki iya jira ba, ki tashi ki je ki dafa da kanki.
Na iya murɗa wannan abar tata. Ma ka kurin ma lalata mata ta zo kina gani. Fa ni nake ma iya magana ke ba kya iya magana.
To yanzu ma kina ta ɗaga murya, kina ta ɗaga murya, ki rufa min asiri yadda muka zo lafiya mu koma lafiya. Kai yarinyar nan ta canja mana halittu.
Ya ƙarami yana nan ai. Casa ta zai yi umma ina.
To me za a yi da fitinan ne ke? Me ake yi da fitina? Ita fitina menene riba ta me amfaninta? A zauna lafiyan ai yafi komai. Ki yi haƙuri ya dawo ya kawo miki abincin kin ji?
To ya zan.
Idan ya zo ya kawo sai ki tattara da nawa da naki duk sai ki cinye tunda ke ciki kika kawo binni.
Sai kuma tausayin ki ba zai bani in hakan ba.
A to da ki rinƙa min mita ni kamar gara ki tattara ki cinye duka ko? A titi kajin binni. Oh sallallahu alaihi. Zan faɗa bakin naki, zan rubuta bakin nakin biki bari ba. Ya yi kyau.
Na kuma zai ki ce ba zan yi magana ba tsakani da Allah.
Zan tashi in miki duka a gidan nan da matan nan ta zo ta ci mutuncin mu gara ni inda ke ki.
Ke ma fa yin wannan fa kike ji fa inna.
To ani ina da dangana. Ina jira sai an bani.
Ni ma ina da ita wallahi ina amma dai kina gani ko azumi fa yanda kake kai shi fa a jiga ce kake kai shi fa wallahi.
To yaron nan dai ai yana ta iya ƙoƙarin sa ko? Yana iya bakin ƙoƙarin sa da mu.
Ina jin yanzu ya manta da ni.
To Allah ya sa ya manta da ke din. Kin ga kafin gida kin cinye rabi ɓangare na. Sai a san yadda za a yi.
Kuma wallahi tana ji na. Tana ji na ta zo ta ɗoran girkin ne ba za ta zo ta ɗoran ba.
Ki rufa min asiri dan girman Allah ki bari mana. Haba, ki ba kya gudun fitina. Tashi ki je ki duba idan da itace ki babbaka wuta kawai yanzu nan sai ki dafa abin da za ki ci.
Na tunda muka zo birnin nan kin ga itace balanta na kara.
Yaya, ni wata magana ce nake so mu da kai mai muhimmanci.
Ina jin ka.
Ni a yanda na gama fuskantar gwaggo tun ina ɗan ƙarami. Ita irin mutanen ne da Allah ya halitta a yi ta zalunta sa ana cutar su suna shiru. Su ba sa son wai su ga wai ka cuce su, wai ba sa so su ga ranka ya ɓaci. Kuma ba zai yiwu ba, ita rayuwar ƙauye da ta birni nan ba ɗaya ba ce, kuma in aka ce komai za a yi maka kai shiru, to ana nan wata rana za a kai ka bango a cutar da mutum. Ni a gani na mafita guda ɗaya ce. Duk abin da kuma za ta faɗa maka ƙyale wannan, tunda ai ba saba mata kai ba kuma ba za ta iya ma baki ba, ba za ta iya cewa lallai kar kai ba. Ka ƙaro aure shine za ka zauna lafiya. Ka zauna lafiya a gidanka kai duk abin da ka ga dama. In ka fuskanci nan za a ɓata ma rai sai ka tafi can. Amma a ce kullum kullum ranka a ɓace, raina a ɓace, ga gwaggwa ta zo ranta a ɓace, wanne za a ji? Wannan ma ni ɗin Allah ya sa ni ɗin Kuma banda dai Allah haɗa ni da yayan nagari, da yanzu ba ina gangare ba wajen su badali, ina sai da maru ko ina in tara mutum su kama wuƙa. To Allah ya taimaken kai ne yayana.
To kuma kaga wannan shawara taka ta yi.
Sai abun duba.
Kuma in Allah yadda za a yi wannan.
Ka ƙure mun komai, ka ga mai ka ƙure mun daɗi na.
Insha Allah.
Allah sarki.
Wanda za a yi kenan.
Allah ya tabbatar da alheri.
Sun gama kenan, an gama yanzu.
Insha Allah. Allah ya ƙara buɗe. Allah ya ƙara dubin dubata arziki lillinka. Allah kuma ya raba ka da matsaloli har na cikin gidanka.
Ke, samun waje kuturu da rawan gada. Falon nawa kuka mayar min haka kamar dustbin? Na ci shannu da zuwa na kora da ruwa. Za ku ci abinci ku babbaje min haka, jira kuke ni baiwar ku ce in zo in kwashe maku? Kun ci abinci kun cika ciki yayi maku karo, kun kwanta kuna ta tusa? Duk kun ɗumame min falo da warin tusa? Saboda ba a saba ba? Ba za a tattara a kai dustbin ba, kawai sai a ci abinci a kwanta?
Anti, na Allah dan Annabi, ki ko da yaushe a cikin hayaniyar nan kike ne. Uwar mijinki ce fa wannan, ni kuma kanwarki ce fa anti, amma kullum a cikin hayaniya kike da mu anti.
Uwar miji ai ba uwa bace ba. Ko kin taba ganin inda uwar miji ta zama uwa? Ko kin taba ganin inda kanwar miji ta zama yar uwa?
Ni a sani na haka ne.
To ki kiyaye ni. Ki tashi ki tattara min wannan abun ki kai min waje. Dan yau wannan falon nawa sai ne mai wankan tsarki. Duk kun bi kun cika mun shi da warin tusa. Da girman ki ki dinga ki kwanta ki dinga burga tusa.
Anti, uwar mijinki.
Ke da Allah gafara. Wannan ai sai kwalara ta kama mutum. Kai!
Dan haƙuri da abin da za ta ce min ta ce min babu komai. Kar ki ɓata ranki kuma kar ki kula ta, kin ji ko? Ki ta haƙuri.
Amma in fa mahaifiyar mijinta ce ke fa.
Babu komai. Komai zafi maganin sa Allah. Ki haƙuri.
Dan kawai mun ci abinci a falon ta ta dinga cewa wai kwalara wai za ta same ta.
To in tana nema ai za ta samu. Ni ba ban san ma na gicciye nan ɗin ba. Tashi ki je. Tashi ki je ki kai ki zo ki share mata.
Ina jin ki ƙawata. Ai baki sani ba. Ai na ɗau shawarwarinki kuma na yadda da su. Ai jira nake kawai ya dawo in ɗau mataki. Shi ɗin wa? Allah rabu da shi. Wannan shaka tafin traveling agency solo biyan nan sanda zan gama da shi minti nawa ne.
Salamu alaikum. Ina?
Yasa ina abinci da na ajiye a nan? Magana nake, ina abinci da na ajiye? Eh?
Ka tambayi kaza hanyar rafi? Ai sai ka tambayi agwagwa ka sha labari. Abinci ka ban ajiya? Ka ban ajiyan abinci da ka ajiye ka ce ga abinci? In maka gadinsa ko an ce maka gadin abinci nake yi? Eh? Kai me yasa wani lokaci baka da fahimta, baka da kan gado? Ka fito kai wani gandan gardan ka ce mun wai ina abinci yake. Ajiyan abinci ka bani ko gadin abinci na fito yi?
Ba ki ga suwaye a gurin nan ba kike yin wannan maganganun?
Wannan matsalar ka ce ba tawa ba.
Gaskiya magana domin Allah. Bai kamata ba abin da kike. Mijinki ne fa na aure, sunan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi kike ɗagawa harshe? Bai dace ba.
Ke tsohuwa.
Wannan ba tarbiyya ba ce.
Haka take inna.
Ke tsohuwa.
Ke
Bari in tashi ki ga tsayina.
me zaki to in ta tashi kin
Ki kiyaye ni in kina cin ƙasa. Ki kiyaye ta.
Uwata? Ki da ki uwata?
Ki ce zaki da ke ta bayan rashin mutunci da kike yi. Wallahi inna ba za mu ƙyale ta wannan.
Duk wanda ka gani a waje a ko'ina kala tarbiyyar gidansu yake ɗorawa.
Inna duk sanda za a ɗauki mataki akan matan nan sai ki ce wai dan
Umma, ki rabu da wannan yarinyar.
Ku yi haƙuri, ku ƙyale, ku yi haƙuri, ka zauna, zauna.
Ki rabu da wannan yarinyar.
Zauna, ku zauna.
Wayo bayana.
Ai ba ko ba ki ga komai ba ma tukuna. Wallahi ba ki ga komai ba ma tukuna. Allah.
ƙyale shi.
Kuma idan wannan rashin mutuncin naki da inna mutuncin yarinyar nan daga yau ya kare a cikin gidan nan. Wallahi ya kare a cikin gidan nan. Ki tashi ki kwashe kayan ki ki bar gidan nan, na sake ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai da ka ba shi dan wannan ƙofar? Da abin da nake hanawa.
Ka sake ni?
Ki yi haƙuri ki zaman ki.
Shikenan. Wallahi ban zama, wallahi ban zama.
Ta zauna ina ta me? Jiki.
Baka kyauta min ba. Da ka rabu da yarinyar nan. Da abin da take yi kana mata addu'a za ta daina.
Ina ki haƙuri. Abin yayi yawa. Yayi yawa. Ba mu san me zai zo ya faru kuma bayan wannan ba.
Ban ji daɗi ba. Kar ki tafi.
Wallahi ta ce dan Allah ina ki batta.
Wai in naki batta mana.
Ki je tafi.
Aje a gaida su.
Amma yafin ya kaɗan ai wanda ta fita da shi.
A Allah.
La ilaha illallah.
Ba tarbiyya ce da ita ba wannan. Wallahi kaddara ce, tsotsayi yasa na aure yarinyar nan. Wallahi tsotsayi yasa na aure ta.
Alaikum assalam. Ban ji daɗin abin da ya faru ba. Da na san haka ce za ta kasance da ban zo garin nan ba.
Dan Allah in nake shiru, dan Allah in nake shiru.
Goggo, lafiya me ya faru?
Menene na kukan? Wai
Ya za a ce yanzu in zama sanadi na tsiya.
A Goggo,
a inna.
Ya saki yarinyar nan.
alhamdulillah.
Kamar ya alhamdulillah.
Alhamdulillah, ka burge ni yaya. Ni fa Allah ne fa kani dai ba sakarwa matarsa tun da aka za aka waye aka zo lokacin ilimi, amma da lokacin jahiliya ne da tun na daɗe sakin yarinyar nan.
Saboda agwagwara aka haife ka garin mahaukata.
Me ni kukan da kike ne ban san me dalilin sa ba.
Yarinya ta tafi, in kanwarka ce aka sako ta zaka ji daɗi.
Inna.
A to in tai hali mara kyau ita ta jiyo.
To dan baka nan abin da ta yi a nan cikin gidan nan.
Ka san me ma ya faru ma yaya ma? Wai kawai an yaya ya ajiye mana abincin da yake siyowa din da yake siyo mana muke ci. Wai kawai ya ajiye kafin ya kira mu mu zo mu ci. Daman yunwa ni ta ishe ni. Wai muna zuwa falon babu abincin ta ɗauke. Wai daga yana tambayar ta abincin kin san na su waye kwa? Wai shikenan wai sai ta ce wai ko ma na waye irin tana wannan zancen nan nata nan na yan tasha ɗin nan.
Na rashin hankali.
Eh shine wai kawai ta tashi ma wai duk wannan bai ishe ta ba kawai ta tashi wai ta mari inna. Har rashin mutuncin nata ya kai ga haka?
Wai ita ce ta mari inna? Kuma yaya ta ka kashe ta ko tana ina?
Za a yi mata sharri ne?
Ya wuce dan Allah ku ban maganar nan. Ita fitina shedan ne fa.
Tana ina dan Allah tana ina?
Ka bar dai wannan magana, ai jikinta ya gaya mata. Dukan da ta sha a nan gurin ai ba za ta sake ta kare wani shi ba. Irin wannan abin da ta yi ko wani wajen ta je ba za ta kare ba. Kuma zamani da ita ya kare abada.
Allah dai ya tsare ba zan yi azumi 61 ba. Amma wallahi da ina gidan nan kashe ta za.
Saboda mahaukaci ne kai.
To ya za ta mara mun ke?
Ka daina irin wannan mummunan zancen, mala'iku suna kusa.
Inna maman shi fa aka mara fa.
Ko kakarsa aka mara, zan miki duka fa.
Wallahi tallahi wallahi.
Dan Allah ya
Ba shege da wani uwa ƙyale da.
Na sani kai ka dawo da ni. Da na koma gida da ban ga wannan masifar a ido na ba.
Wayo. Wayo Allah.
To ni zan koma. Ina gargaɗanta ku da ku nemi matan aure na gari. Don kar a kuma faɗa wata matsala. Allah ya muku albarka. Tashi mu je ko?
Na ni wannan tafiyar wallahi tallahi. Yaushe kika zo har da zaki tafi? Eh? Ya so ne ma ki dan zauna tukuna nan gaba da wata ɗaya biyu. Ki zauna a nan wata biyu haka sannan in ma za ki koma ki koma.
Ko ki da nan ma dindindin.
A'a, ai kun san dai can ma da akwai yara a gabana marayu. Ai ba zai yiwu in dawo in zauna tare da ku ba, dama dai kawai ta ne bari in zo in ga lafiyar ku. Kuma aka zo aka samu wannan al'amari mara daɗi. Amma mai ta addu'a Ubangiji ya sa hakan ne mafificin alheri a gare mu.
Menene?
Shaƙiya.
Da mun bari sai gobe.
Saboda me?
In ƙara cin abincin da ya yake kawo.
Dan Allah dan Annabi ka biya yarinya.
Yanzu dai in aka fita hanya ku biya ta sai ka karɓar musu sai su tafi da shi.
Yaushe za mu yi kayan abinci?
Shikenan.
Wannan
Wannan shi yasa bakin nata da ka gan shi dan mutsul da ka gaba ina jin ciki da falo ne a ciki kuma da akwai
kuma ne da wannan ita take bi na ma ba a ce akwai wata ba da ya a ce kusan tagwaye ne mu.
Gaskiya kama.
Yawwa, ai na tuno akwai wani abu da nake so dama zan miki magana.
Eh.
Allah sa ba ta za ka bi ta ba.
Kin ga wannan? Kin gani? Wannan gashin da yake bari na kansa nan kaman burushi.
To ani sai yanzu ma na ga wannan abun.
Nayi babu yadda ban yi da shi ba akan wannan ɗan.
Kamar zabuwa kai wannan dan tolan na kanta, me ya haɗa ka da wannan abun na arna?
Wai wani ɗan bal ne wai suke kokaya.
La ilaha illallah.
A da na danan ne shine na koma harkar ƙwallon ƙafa.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani cewa duk abin da kake so kana tare da shi.
A'a ni sana'a. Kin ga yanzu Neymar a sati ɗaya iya ɗaukar kusan miliyan 30.
Ina ruwanka da shi? Eh, ka je ka tura wulbaro yaro, ka je ka yi aikin birkila, ka yi leburanci, ka samu halalinka. Me ya haɗa ka da ku?
To abin ma da baka yi shi ba tun kana ƙuruciya sai daga
La ila.
Amma ni dai ta in raka ku.
girma zaka ce zaka yi shi.
Me na turin baro.
A ba ka fi ƙarfin turin baro ba?
Ni ma ya kawo in riƙe.
Ka fi ƙarfin turin baro.
‘Yan mata su rinka gani na.
To ni dai ba za ka bi ni da wannan cirokin aka ba.
Ya yaushe nan dawo?
To na rufe.
Kin ga? Wai wannan bata samu wani abin da miji ba ne ne har yanzu.
Ai wannan he sarkin noma ne zai iya aurenta.
Mu je mu je.
To shi kenan.
Kai kuma kai ka auri yar sarkin noman ba.
Ke shige mu tafi maganan niyya.
Mu je in raka.
Kun manta hanyar ne?
Ina za ka je da ubanta ne?
Ba kicin aka ce ki shiga fa.
Shinkafa take.
Kai.
Shinkafa ko?
Kin yi hanyar kicin.
Wallahi kin je gida yau yarinya. Tuwon da miya kuka yana can yana.
Wallahi.
Ah!
Ya ka ce in dawo.
Wallahi.
Ki dawo ki wannan.
A'a he na zama dan bar zan tafi da ke Ingila.
Ina ma mayafinki tukuna kika to min haka ganda kai ganda kai.
Ko in tafi da ke Sufiyan. Sufiyan zan tafi da ke in na zama cikakken kuliya.
Yawwa, hello ƙawata. Ya aka ya gida? Ya abubuwan ne? To wallahi kar ki sake ki bar wannan lokacin. Kar ki bari yau ta wuce fa, saboda idan kika bari yau ta wuce wallahi mun yi asara ba ƙarama ba. A haba dai, ki ce in tashi in rawa in juye. To maza maza ki zo su domin akwai connection mai ƙarfi wallahi. Ba za ki gane ba ne sai dai kin zo ɗin. Ko kuma kawai in zo in ɗauke ki. A da moto a hannuna kawai dai in zo in ɗauke ki zai fi ma sauƙi ko da 'yan kayayyakin ki wanda kike buƙata. Kai na miki murna sosai da sosai. Kai ƙawata kina wuta fa. Kin yi bala'i. Wallahi na ji daɗi jina nake kamar sallah. Ai yanzu zan buga mishi dai na ma tuna min yanzun nan zan mai albishir. Ki taho dai da shirinki. Yau dai kin yaki ce kin huta da masifa da bala'i shikenan a je a ƙarata. A ban musu gayyar tsiya. To shikenan. Okay. Ina yin ki wallahi ko ba kowa. Shikenan sai kin iso. Ai kin fiye zumuɗi kin ce ga ki nan na ce ki jira ni. To wanne za a yi a ciki? In zo ɗin ne ko kuma za ki zo? To shikenan jira ni. Ba ni minti 10 ga ni nan zuwa zan zo in ɗauke ki. Okay to shikenan sai na iso bye bye. Ahan take care.
Lalle su Sa'adatu an samu freedom. A'a, bari in tashi. Ƙawata kin yi bala'i wallahi. Na ji daɗi sosai wallahi.
Ba dole ma ya sake ni ba, rashin mutuncin da na yi wa uwarsa ma ba dole ya sake.
A hada uwar kika haɗa?
Kai, ɗauke ta na yi da mari.
Ki ce gaba ɗayan su ba sauƙi. Kai, yana nan?
Ha, ca. To me zai? Karkari ya ce zai dake ni ya daddake ni na ƙara gaba.
Kin dai rama.
Biya.
Tunda kin daki uwarsa. Wannan abin zai daɗe a ran shi. Yana mishi ciwo.
Ca!
Ai baƙin ciki ne surukata da ke suruka.
Da yanzu sai in ci kare na ba babbaka.
Wallahi yanzu bari yanzu dai kina gama idda za mu tafi.
Wa ke ta idda ke da ke Allah ki daina wannan zancen.
Abu za ki a ke ban da abinki kuma ana ɗan taɓa kiɗi ai ana taɓa karatu.
Ke ba zan fa idda ba.
Idda ku dole ne ƙawata.
To ni ba zan ba, in na tashi auren na yi, yanzu dai ba zan ba, ban da wani lokacin idda.
To Alhaji Musa mai dokar bacci gobe goben nan.
Business kawai zan buɗe, zan fara haɗa balance.
Ƙawata kina son kuɗi ki tsaya in miki bayani mana.
Ehe, ina jin.
Alhaji Musa mai dokar bacci.
Eh.
Insha Allah gobe za ku haɗu.
Shi kenan. Yanzu in kin ce in yi idda, wata nawa zan yi idda?
Gobe za ku haɗu. Yau ma ce min yana da ɗaurin aure shi yasa yana busy.
Iddan ma wai wata nawa ce ma?
A to ƙawata tunda baki sani to ya zaki ukun nan ce dai dole zaki.
Wata 3 ne ko? Ba zan iya ba. Wallahi wata 3 ba zan iya ba.
Ɗan kuɗin cefanen abin da zaki ɗan ci ai ba zai gagara ba.
A'a bari idan na tashi.
Tunda ina nan ba komai.
A'a idan na samu mijin na tashi wani auren sai in yi istibra'i, sai in haɗa da iddan gaba ɗaya.
Shikenan sai ki carry over ke. Kai amma ƙawata wallahi kina wuta shi yasa kike gani cewa na nace na nace.
Kuma fa gara fa in yi iddan kila na ga abubuwa da kyau.
To ai shi ne ni ma dai wai
Na da gara dai in daure in ɗan yi wata 3.
ta gano abin da ta gano. A da da na gaya miki ai baki yarda ba.
Kila na yi ɗan abubu na ga da abin da haske.
Yanzu dai za mu zauna mu fara shirya deal ɗin da abin da za mu samu.
Ya wannan Alhaji na Abujan nan wanda kika bani labari?
Kwantar da kanki zaki. Wanne fa? Oh, Alhaji Mansur.
Alhaji shi
Ah! Ai shi wannan tafiyayya za mu ƙafan mu za mu ɗauka mu tafi can.
kenan.
Ba zai iya zuwa ba saboda Kano an san shi sosai.
Ina wannan Alhaji D ya kasai ɗin nan? Awwal D ya kasai. Ina yake shi?
Yana nan, ana ce miki duk wa'annan ki Allah na za. Yaushe ake ɓata kanki lokaci so ake a ga ka ci gaba.
A zahirin gaskiya ni abin da nake so da ke riƙon amana. Kin san shi mutum duk yanda Allah ya halicce shi ko girmansa ya kai girma ko in dai bai da amana to za ki tarar mutum ne mutum mutum ne.
Gaskiya. Ai dama bai cika mutum.
Yawwa, kin ga baiwa Allah nan ba ta sallah, ba ta iya girki ba. Kullum da daddare, kullum da daddare da safe da rana tusa ta mai da ita aikin yi. Ga ƙazanta ba ta wanke-wanke ba, ga ba ta girki, ba ta kuma iya shi ba ma. Ga abin da ya gashi nan da yawa yake da huka. Shi yasa na ga ya dace ke ɗin in kawo ki kuma in gabatar da ke a wajen shi yayana. Amma abin da nake so da ke, kar ki bari ta ji.
To ya zan yi in bari ta sani? Ni da nake so in zo in maye gurbinta, so nake fa da zaran na shigo ta fice, shikenan ta bar min gida.
Shine ni buka dama
Yawwa, abin da nake buƙata kenan.
ni ma buƙata ta ki.
Don haka wannan maganan ni da kai sirri ce.
Masha.
Yawwa, ba na son kowa ya sani.
Shi kenan. Mu je cikin.
Yawwa, shine kawai. Yawwa, zo mu je.
Saboda ban alƙur'an yan ba.
To, kin san dai abubuwa dai da suke ta gabata ba wai sai mun tsaya muna ta wasu maganganu na ɓata lokaci ana ta magana ɗaya kan kuma kun baya aje a zawo da sauransu ba ko? Duk dai abubuwan duk da suka kamata a mu sani mun riga mun sani tsakanina da ke ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To, amma ni dai ban sani ba ko akwai wani abu ke da yake so zaki faɗa?
Duk yanda ka shirya kawai ba komi.
A'a, ya kamata ki magana sai ki ɗan ɗaga muryarki.
Ba komi, duk yanda ka ce haka za a yi.
To shikenan babu matsala. Ni abin da nake ganin ya kamata a yi shine duk irin abubuwa da ake na al'ada da ake yi na yadda ake ganin za a yi aure da sauransu ɗin nan ya kamata a zo a gabatar da su. To abin da nake so sai ki faɗa a gida cewa da ni na so za a turo Daga can manyana za su zo a gabatar da duk abin da ya kamata a gabatar. Tunda dai na riga na amince, na yaba da hankalinki, kuma na ganin babu wata matsala da za a iya samu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, insha Allah zan gaya musu.
Yawwa.
Yanzu ina koma gida zan fara gaya Umma, in ya so ita kuma sai ta gaya Abba.
To. Yawwa, to abin da nake ganin ya kamata a yi kenan.
Amma kana ganin kamar yaushe za su zo mutanen nan?
A to ai ya danganta daga ɓangaren ku, ai sai kin faɗa musu tukunna, su kuma sun zama sun shirya, sun zama ready.
Ok, to shi ke.
Kin ga in ya so sai ki sanar da ni, sai kuma in gaya musu su kuma su zo ko?
To ba damuwa. Ya ko sai in gaya maka.
Yawwa, in kika abin da ku tattauna da su ba, to shikenan, ba komai.
In sun gaya min sai in gaya maka.
To shikenan, ba komai.
Yawa, sai an jima.
Na gode.
Yawa.
Yawwa.
Allah ka ban dariya.
Wallahi.
To yanzu me za a girka maka kafin ka manta da hularka?
A'a, to ai ke in ban da abinki, ni fa duk abin da kika girka ina buƙatar sa.
Ko maka pepper soup ɗin nan na jiya mai daɗin nan.
Eh, amma kin cika yaji da yawa ji yau ka kisa yaji, kin san ina da ciwon abin nan da.
Sai in ma tuwo miyan kuka. Gaskiya ne, to zan samu dai yanda za a yi. Ah,
To me ya kaki kuka? A ke me haka?
lafiya?
Ka bani hanya. Yau sai dai a yi ta ta ƙare ni da ita a gidan nan. Dama ke munafuka ce?
Me abin munafunci?
Munafuka? Na gane, na gane matsayinki.
Ke to yau dama na tabbatar da baki da hankali, duk zaman da ake da ke a cikin gidan nan baki da hankali.
Munafukai! To asirinku ya tonu. Ashe dama kana zagawa wajenta, ni kana nan shi yasa kake cin mutunci na kake mun wulakanci.
An yi miki ko me kika an yi miki din.
Yayi to.
Ki fa bari fa nace.
Matsa, matsa.
Matsa mun!
Kar ki kashe min
An ki a matsa din.
Ka matsa mun!
miji.
An ki a matsa din.
Matsa sai dai ni ta kashe ni, matsa.
Masu miji.
Matsa ni ta kashe
Sannu na sannu
Ki banni
ni.
tattabara.
banni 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 da ita.
Matsa.
Sannu tattabara.
Banni banni.
Da kina son miji kika yi wa sarere da shi?
Matsa mun! Matsa mun!
Kin ga?
Na ce ka matsa mun!
An ki a matsa, soka mun.
Ka matsa mun!
Ki soka mun.
Ka matsa mun!
Dan Allah ka matsa.
Soka mun nace.
Ba kai na zo kashewa ba, ita na zo kashewa.
Ba ta guri mu ga me za ta yi mu. An matsa mu gani.
Sai dai ni ki kashe ni.
Ita na zo kashewa. Ita na zo kashewa a gidan nan.
Mara hankali, mara mutunci.
Ga kanan mara hankali mara mutunci. A'a!
Da Allah ya hankali kar ki
A yi ta ta ƙare.
Kin san fa karan fa, kin san me ya
soka mishi.
Bismillah, bismillah, bismillah.
faru? Kin san karan.
Sai mu yi mutuwan kasko a wajen nan daga ni hakku.
Kaga da Allah ƙyale shi. To, akwai matsala wallahi.
Dama fa yarinyar nan fa ba
Jama'a!
Wallahi akwai bincika.
kin gani ko?
Ni dai
Kin ga bari zo kulle ƙofa, kulle. Kulle ƙofar.
kakka bi ta fa ta zo kuma ta wannan masifa har ina.
Kin ga yamma ta yi, kulle ƙofa. Kulle.
Allah ya rufe asiri. Har na ji tsoro.
Ke? Wai dama kin san wannan mahaukaci yarinyar?
Na san ta mana, ƙawata ce fa.
Ƙawarki.
Wallahi ƙawata ce. Ai ni ce dama na shirya mata komai da komai.
Kai baka gamu da mahaukaci yarinyar nan ba?
Na ganta mu. Ai al'amari ne wannan tabbatacce kuma shiryayye yaya. Sai dai ka yi haƙuri da abin da ka ji kuma ka gani.
To ai abin da ya bani mamaki, ya aka ita ta santa?
Eh, mu muka shirya. Ni da gwaggo. Dama gwaggo ta fidda tsarin tana so ka ƙara aure. Na farko juya ce ba ta haihuwa. Ko muzuru ba ta ko bari ba ta taɓa yi a gidan nan ba. Kuma duk wani wulakanci da take ma da wani kumbiya kumbiya da shirye-shirye wannan ƙawarta ce ta sani. To don haka in ta shigo gidan nan ba za ta so ta yi kwatanta abin da ta wannan ba saboda ta san akwai ni. Ya shi ne muka shiryo wata ke murmura kuma ka kelo aure kuma gashi kai da kanka. Ba gashi yanzu ka canza ba. Ni ma kwanshar baka ga wanka ba. Ya daɗu.
Kai, amma akwai matsala wallahi. Akwai damuwa. Sai fa kayi da gaske matan nan wallahi, in ba haka ba za ta iya dawowa.
Tami. Ke ina ƙauye.
Kai baka nan ta zo da wuƙa duk za ta kashe mu.
Zan ba ku tauri.
Tana ikirarin sai a yi mutuwar kasko?
Zan ba ku maganin wuka.
Kana ina?
Ku kwanta da hankalin.
Akwai matsala wallahi.
Ni a'a, duk dai ku bari, yanzu na san maganin abin da zan yi. Na san me zan yi, ba za ta ƙara dawo.
To Allah ya sa. Ni wallahi na kasa zaune na kasa tsaye.
Za ta dawo.
Amma dai ka tabbata ta yi nisa?
Ta tafi, ta tafi. Ka je wajen saƙon nan da na tura ka.
To,
Eh.
To Allah ya kiyaye.
ina ƙauye mahautar unguwanmu. Ni kaɗai ake sai kowa ya tashi sai in kai ƙarfe 1 dare a mahauta. Ina kuɗa. Ya nuna wuka ta banza. Ta dija.